جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير.
Wannan yammaci na Litinin 25 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 1 ga watan 11 miladiya 2021 in ya inganta. Allah ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi ma'ajin Zazzau Alhaji Yusuf Ladan, Allah ji kanshi da rahama. Karatunmu na yau karatu ne daga littafin As'ilatun Qadat Shababa Shi'ati ila al-Haqqi, ilzamat da wasu tambayoyi gagara amsa da wani malami ya fuskantar da su zuwa ga mabiya addinin Shi'a. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. A za mu tashi a ilzami na nawa? Na'am, za mu tashi 133. Malam ya ce: shanna'a shi'atu fi hadha zamani ala ulama'i ahli sunnati fi biladil haramaini lifatwahum bijawaz al-isti'anati bil kuffari lid-darurati fi muwajahati al-ba'thiyyin al-murtaddin. ثم وجدنا شيخهم الشهير ابن المطهر الحلي ينقل في كتابه منتهى الطلب في تحقيق المذهب إجماع الشيعة ما عدا شيخهم الطوسي على جواز الاستعانة بأهل الذمة على حرب أهل البغي، فما هذا التناقض؟ Yace mabiya addinin Shi'a a wannan zamani sun riƙa kausasa magana da aibanta malaman Ahlus Sunna wal Jama'a a ƙasar Saudiya, Biladul Haramain kenan, Makka da Madina. Suna kausasa magana a kansu ne li fatwahum bi jawazi listi'anati bil kuffari lidarurati fi muwajahati al ba'thiyyin al murtaddin, saboda sun yi fatawa ta halascin neman taimako na kafirai saboda lalura domin a fuskanci al-ba'thiyyin al-murtaddin, yan Hizbul Ba'th, wanda su zallar da'awarsu ba maganar addini sai magana ta Larabci. An gane? Malamin ya ce waɗanda suka yi ridda, waɗannan 'yan Hizbul Ba'si ɗin su ne waɗanda aka yi su a Iraki ƙarƙashin shugabancin Saddam Hussein, Allah ji kanshi da rahama. A lokacin da ya mamaye ƙasar Kuwait shekarar miladiya in ya inganta ta 1991 kenan, an gane, 1991. A wannan shekaran ya mamaye Kuwait, ya shiga cikinsu. A lokacin nan Kuwaitawa suka nemi agaji da taimakon ƙasar Saudiya. Ƙasar Saudiya ta amsa. A wannan lokacin aka nemi taimakon ƙasashen kafirci kamar Amerika lokacin George Bush, an gane. Sai shugabanni a Saudiya suka nemi fatawa daga wurin malamai. A wannan lokacin malamai wasu sun ba da fatawar halascin haka, suka bai wa shugabanni a Saudiya halascin su hore filin jirginsu domin Amerika ta yi amfani da filin jirginsu, shi ya fi kusa da Kuwait da Iraki, domin a kori Saddam da sojojinsa daga Kuwait. An gane? Wannan matsala ce da an yi ta kaiwa da komowa a kanta. Wasu malamai suna ganin hakan bai halasta ba, wasu malaman kuma suna ganin ya halasta. To cikin malaman da suke ganin ya halasta akwai manya-manyan malamai, allajnatu da'imatu lil buhuthi al ilmiyyati wal wa'zi wal irshadi na Saudiya.
A ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Al'allama Ibn Baz, Allah ji kanshi da rahama, suka ba da fatawar ya halasta. To wannan fatawar da suka bayar, sai 'yan Shi'a suka ta da zaune tsaye, suna ta kausasa magana a kansu. Mun gane jama'a? Domin idan aka ce an yaƙi Iraki, to galibin mutanen da ke Iraki 'yan Shi'a ne. Mun gane? Mutanen da suka fi yawa a Iraki su ne Shi'a. Zuwan Saddam Hussein shine ya danne su, ya hana su motsi kwata-kwata. Amma da aka kawar da shi, ai gashi yanzu sautinsu ya fito, kuma komai nasu ya fito. Ainihin babban marja'i ma da ake ji da shi a duniya gaba ɗaya na wannan ɓangaren, ai yana Iraki ne. An gane? Yana Iraki ne. Muqtada Sadr kenan suke kiran shi. To wannan abin da ya faru, amma su 'yan Shi'a da suke ta raddi akan wannan, malam ya ce thumma wajadna shaykhahum ash-shahir ibn al-Mutahhir al-Hilli, sai muka iske malamin su shahararre wanda suke kiran shi Ibn al-Mutahhir al-Hilli, yanqulu fi kitabihi, ya nakalto a cikin littafinsa da ya sanya wa suna Muntaha Talab fi Tahqiq al-Madhhab, ya nakalto ijma'a Shi'a, cewa Shi'a sun yi ijma'i ma ada shaykhihim at-Tusi, in banda malamin su at-Tusi, sauran malaman Shi'a gaba ɗaya sun yi ijma'i ala jawazi listi'anati bi ahli dhimmati ala harbi ahli al-baghi. Suka ce ya halasta a nemi taimakon kafiran amana domin a yaƙi ko da musulmai ne waɗanda suka shigo zalunci. An gane? To idan wannan yana cikin addinin su har ya kai matakin a ambata mishi ijma'i, me yasa suke faɗa, suke raddi da mayar da martani ga malaman Saudiya a lokacin da suka ba da wannan fatawar? An gane? A su kafa suke nema, dama suke nema. Eh, wannan mas'alar mas'ala ce khilafiyya. Akwai malaman sunna da yawa da ba su yarda ai hakan ba. An gane? Suke ba da fatawar haramcin yin hakan. Kuma akwai malaman sunna da suka ba da fatawar halasci. Ƙarshen abin da za a ce a wannan mas'alar, mas'ala ce ijtihadiyya. Cikin waɗanda suka ba da fatawar halasci a lokacin akwai Bin Baz, Allah ji kanshi, akwai Muhammad Aman Aljami, Allah ji kanshi, akwai su Muhammad ibn Salih Al-Usaimin, Allah ji kanshi, akwai su Rabi ibn Hadi Al-Madkhali, Allah ya kara mishi lafiya, da ire-iren su. Mun gane jama'a? Cikin waɗanda kuma suka ce bai halasta ba akwai su Al'allamatu Al-Muhaddis Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Kila mun gane. Akwai su Safarul Hawali, akwai su Salman Al'auda da makamantansu. Su kuma suka ce bai halasta ba. Matsala ce khilafiyya, ijtihadiyya, a cikin ababin da ya halasta a yi ijtihadi a ciki, kuma wanda ya ijtihadi ya dace yana da lada biyu, ga ladar ijtihadi, ga ladar dacewa. Wanda kuma ijtihadin sa ya kuskure, to yana da ladar ijtihadi, zunubin na kuskuren kuma Allah ya yafi. Mun gane jama'a? A ƙarshe dai an yi wannan ɗin, an kuma karɓi fatawar malaman Saudiya wanda aka kori Iraki daga Kuwait domin sun afka sun mamaye musu ƙasa ne bisa zalunci, aka kore su. To 'yan Shi'a sai suka riƙe wannan, suna neman wata kafa, wata dama da za su soki malaman Saudiya, domin tsakani da Allah malaman Saudiya suna cikin waɗanda suka yi aiki tukuru wurin ganin an bayyanar da aƙidar Shi'a, kowa ya san ya fahimce ta a duniya, kuma wajen ganin an yaƙi wannan aƙidar, domin ba aƙidar musulunci ba ce. Ba ma iya Shi'a ba, duk wata firƙa mubtadi'a malaman Saudiya suna cikin wanda suka zama jagaba wurin waɗanda su wurin rubuce-rubuce da kuma da'awa da karantarwa na a yaƙi wannan aƙida mummuna da ta cuso kai cikin addinin musulunci. Wannan kawai shi ne. Tunda akwai wannan ijma'i ɗin a addinin su, me nasu kuma na su zargi malaman Saudiya har su riƙa kausasa harshe a kansu dan sun ba da wannan fatawar? Kila mun gane.
Abinda malam yake so ya nuna mana kenan. Ya ce fa ma hadha tanaqud, wannan wani irin tufka da warwara ne. Haka yake addinin su gaba ɗaya, a haka yake, an gina shi ne akan tufka da warwara. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. A wannan babin, a wannan mas'alar, abin da malam yake so ya fito da shi wani abu ne da 'yan Shi'a suka ginu a kai. Kullum suna gini suna rusa abinsu. An gane? Eh. Wa tabni bi kaffika ko ma kunta tahdimu fa anta madal ayyami tabni wa tahdimu, inji Ibn al-Qayyim, Allah ji kanshi. Wa tabni bi kaffika jahidan ma kunta tahdimu fa anta madal ayyami tabni wa tahdimu. Suna gina abin da suka gina da hannunsu kuma su zo su rusa shi. An gane? Allah ya tsare mu. Ya nuna cewa su 'yan bin san zuciya ne, ba 'yan bin addini ba. An gane? Idan an kai mataki na ijma'i, malami ɗaya ne ya saba, shine at-Tusi. Idan suka ji wasu malamai sun ba da irin wannan fatawar, ko bai kai matakin ijtihadi ba, akwai saɓani, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, kowa kuma da dalilin da ya dogara. Bai kamata a ce an yi raddi kakkausa irin wanda suka riƙa yi a lokacin ba. Mun gane jama'a? Inda addinin suke yi, to ba addinin suke yi ba, kafa da dama suke nema domin su bata malaman Saudiya. To Allah dai ya tsare su, alhamdulillah. Ilzami na 134: min qawaidi shi'ati anna al-imamata tathbutu liman idda'aha min ahli al-baiti wa azhara khawariq al-'adati ad-dallata ala sidqihi. Daga cikin ƙa'idojin addinin Shi'a, imama, shugabanci da jagoranci na al'umma, wannan yana tabbata ga dukkan wanda ya da'awar wannan shugabancin. An gane? Inda ya zama cikin ahlul baiti, sannan ya bayyana wasu daga cikin khawariqul ada, saɓanin al'ada, abubuwan da suka keta abin da aka sani a al'adance, suka wuce wurin, irin abin da sufa suke kira karamat, karamatul auliya'i. An gane? Su suna son duk wanda ya da'awar cewa shi imami ne, to sharaɗinsu ya zama daga cikin ahlul baiti, ba wai daga cikin Quraishawa ba. Kaga inda suka saba wa musulunci ke. Na biyu kuma sai ya bayyana wasu abu na khawariqul ada, a gan shi kawai yana taka iska yana tafiya. Wannan a al'adance haka ɗabi'ar mutum take? Kaga ya zo da khariq min khawariqil ada. An gane? Yana nan aji yana magana ba ta waya ba, aji yana magana da wanda yake America ko yake Saudiya, yana ba shi umarni, wancan ɗin yana ji, shi kuma yana gaya mishi yadda za a yi. An gane jama'a? Wannan a ɗabi'ance, a al'adance haka tsarin Allah yake a bayan ƙasa. Kaga khariq ne min khawariqil ada. To wai sai mutum ya zo da irin waɗannan. An gane? Addallati ala sirqihi, wanda waɗannan khawariqul ada din zai zo da su ne don su riƙa nuna cewa gaskiya yake faɗa, da'awar da yake ta cewa shine imami, wannan gaskiya ce. Babu wani dalili a shari'a da ya ce shi shugaba sai ya zo da wani khariki min khawariqil ada. An gane? Idan dai al'umma ta haɗu ta zaɓe shi, aka yi masa mubaya'a, to shikenan ya zama shugaba. Mun gane? Amma a ce sai ya kawo wani khariki min khawariqil ada, to wannan tsari ne na annabta. Su annabawa su ne Allah maɗaukakin sarki yake aiko su da mu'jizozi, gagara kwaikwayo, gagara gasa. Mun gane wannan jama'a? Summa lam yuthbitu imamata Zaid ibn Ali ma annahu da'aha. Duk da haka yan Shi'a ba su tabbatar da imamanci na Zaidu ɗan Aliyu ba. An gane? Zaidu ɗan Ali ɗan Abi Talib, ma annahu da'aha, duk da cewa yayi da'awar cewa shine imami din. Wa bil muqabili athbatu al imamata li mahdihim al ghaib. Idan ka fuskanci wancan, Abin da zaka gwama shi, zaka fuskanta shi da wancan. Ga wani can ya zo daga cikin Ahlul Baiti kuma ya yi da'awar imama ɗin, amma suka kore masa. Amma kuma a daidai wannan lokacin suka tabbatar wa wannan mahadi nasu da baya nan. An gani? Mahadi ɗin da ba wanda ya gan shi, ba wanda ya ji shi, ba wanda ya san shi, ba a ma san an haife shi ba. Suka ƙirƙiro shi da ƙarfin tsiya, suka ce shi ne Imamu zaman, shi ne imaminsu na 12. Alladhi lam yadda'iha, shi wannan mahadi ɗin bai yi da'awar imama ba, ko yayi? In yayi a ina kuma waye ji shi? Wala azhara zalika li ghaibatihi sagira, sannan bai bayyana wannan da'awar ba ko wani abu na khawariqul ada li ghaibatihi sagira, saboda tun yana ƙarami ya bace. In an sallama ma akwai shi kenan, kama ya taqidun, kamar yadda suke kudirtawa, kamar yadda aqidar su take, wai tun yana ƙarami ya shiga gaiba, ya ɓuya, ya ɓace, aka daina jin ɗuriya, aka daina ganin shi. To ba ma wanda ya taɓa ganin shi, kawai zaren ne ya tsinke. An gane? Sai suka yi ƙoƙarin ƙulla shi ta yadda ba zai ƙullu ba. Wanda suka ce shine imaminsu na 11 shine al'askari ko? To ya mutu ya bar duniya bai haihu ba. An ce kuma imami na 12 ɗan shi ne daga tsatson shi. Shi kuma gashi ya mutu bai haihu ba. Ya za a yi? Eh? Sai aka kira kawai conference, aka kira international conference a shi'ance. Aka ce to ya za a yi, asiri zai tonu, eh, a nemi mafita. Ka ce ai abin da za a yi kawai mu ce an haife shi. To ya za mu yi mu ce an haife shi, ina yake? A ce ai tunda aka haife shi kawai ya kalmar shahada ya ɓuya. Me yasa? To in aka ce me yasa zai ɓuya, a ce saboda yana jin tsoron zaluncin khalifofin Banu Umayya, sarakunan Banu Umayya. An gane jama'a? Suka ce to a wannan yayi. Sai aka fito kawai aka gaya ma awamu, su kuma da yake dama ba sa aiki da tunani da hankali da kwakwale, sai suka karɓa suka yarda. Wai an haife shi, yayi kalmar shahada, sai shige Kurfi, ya shige kogo a ƙarƙashin ƙasa, ya ɓuya a dajin Samurra a Iraki. Mun gane? Kuma zai fito a ƙarshen zamani. Idan ya fito zai kashe Larabawa, zai kashe al'ummar musulmi. Sannan zai zo da sabon tsari na bin Allah. Zai aje Alƙur'ani mai girma, ba za a yi aiki da Alƙur'ani ba. An gane? Kawai zai yi aiki ne da Zabura, littafin Annabi Dawud, ko kuma zai yi aiki ne da littattafan da duka Allah ya saukar. Zai yi aiki da Zabura ɗin, zai yi da Attaura, zai yi da Injila. An gane? Zai yi da suhuf na Ibrahim da Musa, sannan zai yi da Alƙur'ani. Duka zai cakuɗa kawai da shi zai aiki.
Da na zai samu littafin?
Eh? A to ai shi yana da shi.
Zai zo da su ne.
Zai zo da su. Wai da su zai aiki. An gane jama'a? Irin wannan rainin wayo da wasan kwaikwayo da 'yan Shi'a suka daɗe suna yi, abin ya isu. Kuma abin takaici, abin ban tausayi, mabiyansu suna yarda da su a waɗannan ƙaryace-ƙaryacen. Allah shi kyauta. To kun ga wani tanakubi ɗin ko? Sun ce tsarin tabbatar imama a addini shine mutum ya fito daga Ahlul Baiti ya kuma yi da'awar imama ɗin, sannan ya kawo wasu abu na khawariqul ada ko? To ga Zaid ibn Ali ya fito daga Ahlul Baiti ko ba daga Ahlul Baiti yake ba? Eh? Aha. Da ya fito daga Ahlul Baiti sannan ya yi da'awar imama ɗin, shine aka samu 'yan Shi'a Zaidiyya. Wasu suka yarda suka karɓa suka bi shi. An gane?
Amma ainihin uwar ƙungiya ta Shi'a ba su bi shi ba, sun ce a ƙarya ne. A lokacin da suka ƙaryata shi, sai ga shi daga baya kuma sun zo sun tabbatar da imama ɗin ga wanda ma babu shi, ba wanda ya taɓa ji ko ganinsa. Ta ce kuma shine imamun zaman a yanzu haka halin da ake ciki shine imamin su. Kuma ai sun ce ana tabbatar da imami ne saboda lutufi, domin idan ba imami to komai zai lalace. Don haka wajibi ne ga Allah Maɗaukakin sarki a kowane lokaci cikin lokuta ya tashi imami. An gane? A kowane zamani cikin zamunna ya zama akwai imam. To haka zamunan suka yi ta tafiya, aka zo har kan Muhammad ibn Ismail al-Askari. Da aka zo kan shi sai ya mutu. Kuma duk waɗannan waɗanda suka ƙirgo kafin shi ɗin fa, mutum biyu ne kaɗai suka yi shugabanci rasmiyan, officially: Ali ibn Abi Talib radiyallahu an da Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. An gane? Su kenan suka yi shugabanci. Al-Imam Hussein bai yi ba, ya zo karɓa ne aka kashe shi. An gane? Haka a 'ya'yan shi ma ba wanda ya yi, har zuwa shi mahadin ba wanda ya yi, amma kuma sun ce su ne a imma. Kaga wannan ai khayal ne, ya fi kama da mafarki. Allah shi kyauta. Ilzami na 135: lamma nazala qawluhu ta'ala inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lokacin da wannan ayar ta sauka, aya ta 58 a cikin suratul Nisa'i, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Allah madaukakin sarki yana umurtar ku ku ba da amanoni zuwa ga masu su, ku mai da hakki ga masu su. An gane? Lokacin da wannan ayar ta sauka, da'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bani Shaibata, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kira Banu Shaiba. Banu Shaiba su ne alhakin kula da ɗakin Ka'aba da riƙe makullin ɗakin Ka'aba yake hannunsu tun tale-tale, tun a jahiliya. An gane? Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da aka yi fathu Makka ya karɓi makullin, wannan ayar ta sauka, sai ya kira su, su Banu Shaiba, wa a'tahum miftahal Ka'aba, ya miƙa musu mabuɗin ɗakin Ka'aba, wa qala, yace: khuzuha ya bani Talhata khalidatan mukhalladatan fikum ila yawmil qiyamah, la yanzi'uha minkum illa zalim. Yace mutanen gidan Talha, ku riƙe wannan makullin riƙo na dindindin. An gane? Har tashin alƙiyama kuke da haƙƙin riƙe wannan makulli. La yanzi'uha minkum illa zalim, ba wanda zai ƙwace makullin nan daga hannunku ya raba ku da wannan aiki na kula da ɗakin Ka'aba, buɗewa da kullewa, sai azzalumi. يقول هذا صلى الله عليه وآله وسلم في شأن أمر لا يخص إلا سدنة الكعبة. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi wannan zance, yana faɗan wannan maganar a cikin al'amarin da bai shafi kowa ba sai masu kula da ɗakin Ka'aba. An gane? Falimadha lam yaqul mithlahu fi amri khilafati Ali? Idan dai abin da ya shafi ɗakin Ka'aba kawai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da wannan amanar, ya ce ku riƙe har abada, har a mutu, har tashin alƙiyama. An gane? To me kake tsammani game da wani hakki na jagoranci, na khalifancin jagorancin al'ummar musulmi gaba ɗaya har tashin alƙiyama? Me yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai faɗi irin wannan maganar ba cikin al'amarin khalifancin Aliyu ibnu Abi Talib radiyallahu anhu da 'ya'yayensa da jikokinsa? Wa huwa amrun yahummu jami'al muslimin. Gashi wannan al'amari ne ya shafi dukkan ɗaukacin musulmi gaba ɗaya. Wa yatawaqqafu alaihi masalihu kathira, kuma maslahohi masu yawan gaske sun takaitu ne akan wannan.
Akwai masalih masu yawa, maslaha maslaha masu yawa da suke da alaƙa da wannan. In aka rasa wannan ɗin, waɗannan maslahohin duka za a rasa su. Haka ne? To me yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai faɗa wannan mas'alar ba? Me yasa bai faɗa ba? Ɗaya ne cikin biyu ko uku. Ko dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai san da al'amarin khalifancin Ali ibn Abi Talib ba ne kwata-kwata ba, shi yasa bai faɗa ba. An gane? Ko kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sani, amma saboda yana tsoron Abubakar da Umar ya ƙi faɗa, kamar yadda suke cewa. Ko kuma a'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sani kuma ya faɗa, amma aka ƙi yin aiki da shi, kamar yadda suke cewa kuma dai. Wasu su suna cewa abin da ya hana Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayyanawa ƙarara saboda yana shakkan sanamai Quraish, gumakan Quraishawa guda biyu. Wai waɗannan gumakan Quraishawan su ne Abubakar Siddiq radiyallahu an da kuma Umarul Faruq radiyallahu an. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana shakkar su ne? Eh? Wane ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake shakka cikin al'amarin Allah? Waye? Idan akwai wanda yake da girman hakki akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan mahaifin da ya haife shi, to babu kamar Abu Talib. An gane? Mahaifin Aliyu radiyallahu anhu. Saboda irin kula da kariya da taimako da yawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tun daga lokacin da kula da shi, al'amarin kula da shi ya dawo hannun Abu Talib din. Amma lokacin da aka zo ana ƙoƙarin a bi ta hannun Abu Talib a dakatar da wannan da'awar tun a farkon ta ma ba ta yi ƙarfi ba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi yankakkiyar magana, ya yanke hukunci. Ya ce idan suna da ƙarfin da za su iya ɗauko wata daga inda yake su aje a dama na ina gani, su ciro rana daga za su ciro rana su aje a dama ta daga inda take, su ɗauko wata daga inda yake su aje a haguna. Kaga ƙarshen ƙarfin iko da buwaya kenan ko? Ya ce in sun kai wannan matsayin suka zo min suka ce in daina wannan da'awar da nake yi, in daina isar da saƙon Allah, ba zan bari ba har sai na mutu a kai, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi, ya fifita shi, ya bayyana shi, ya yaɗa shi. An gane? Ya gaya ma Abu Talib wannan maganar, kuma ya zubar da hawaye, ya tashi zai tafi. Abu Talib ya kira shi ya ce ba zan miƙa ka ba, domin sun zo ne suka yi wa Abu Talib barazana cewa mun zo wurinka ka hana wannan ɗan ɗan uwan naka abin da yake ka ƙi ka hana shi, to wallahi ko dai ka hana shi ko kuma mu ɗauki mataki akan shi, kai ma in ka ce za ka tare mishi duka za mu haɗa da ku, ai wadda za a yi. To sai kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka ɗora mun nauyin da ba zan iya ɗauka ba, mutanen nan naka sun zo ga abin da suka ce, ga abin da suka ce, ka daina taɓa su mana don mu zauna lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, ya juya zai tafi, kira shi ya ce dawo. To Allah ba zan miƙa ka ba, sai ka je ma ka ci gaba da faɗan duk abin da kake so cikin natsuwa da kwanciyar hankali da farin ciki, ba abin da zai same ka inda ina raye. In ka ga sun kai ga taɓa ka to na mutu an shimfiɗe ni a ƙarƙashin ƙasa. Na sani wannan da'awar da kake ta gaskiya ce, kuma dama kai mai gaskiya ne kuma amintacce. Na sani duk abin da kake gaya mun ƙauna ce ta sa kake gaya mun haka in musulunta in karɓi addinin nan, ba don gudun zargi ko zagi bayan bana nan a riƙa zargi na, ana zagi na, ana cewa na mutu a addinin yara ba, ai da na bi addinin nan naka. Abin da ya gaya mishi kenan a waƙe, ya ce wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina, fasda bi amrika ma alayka ghadadatun wa abshir wa qarra bi dhaka minka uyuna, wa da'awtani wa araftu annaka nasihi wa laqad sadaqta wa kunta thamma amina, wa aradta dinan qad araftu bi annahu min khairi adyanil bariyati dina, laula al-malamatu aw hidaru masabbatin lawajadtani samhan bi dhaka mubina. An gane? To idan akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai shayinsa ya bi maganarsa, babu kamar Abu Talib. Shi yasa lokacin da Abu Talib din ya rasu bai musulunta ba, Annabi yayi bakin ciki mai yawa, ya zubar da hawaye, ya damu ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya kwantar mai da hankali ya ce innaka la tahdi man ahbabta Walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. An gane jama'a? To idan har annabi bai shayin Abu Talib ba, kuma idan saboda ƙarfi ne da izza da buwaya bai shayin Abu Jahal da Abu Lahabi ba, an gane, sai waɗanda suke a ƙarƙashinsa?
Abin da ya ce za su bi.
Duk abin da ya faɗa za su karɓa kuma za su bi. Abubakar bai taɓa sa'insa da annabi, bai taɓa tantama ko shakka ko tababa ko taraddudi akan wani abu da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mishi ko ya gaya wa al'umma ba. An gane? To Abubakar kuma yana gaba da Umar, yakan sa Umar ya yi, ya hana Umar ya bari. To idan annabi shakkan Abubakar ba, ta ina zai shakkan Umar? Kila mun gane. To zance dai ingantaccen zance shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai faɗi wannan ba ne saboda bashi. An gane? Ba wai ya sani ya ɓoye ba saboda yana tsoron Abubakar da Umar, ba kuma wai ya faɗa ne sahabbai duka suka yi ittifaki suka bijirewa umarninsa ba, ƙarya ne. Gaskiyar magana ita ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai faɗa ba. Kuma irin wannan al'amari mai muhimmanci, yadda suke bashi irin wannan muhimmancin, suka ce dole ne ma kawai sai Allah maɗaukakin sarki ya tashi imami khalifa a cikin kowane zamani. An gane? Irin wannan muhimmancin a ce ba a ambace shi a Ƙur'ani ba, ko da yake suna cewa an ambace shi, Abubakar da Umar da Usman su suka zazzare ayoyin da aka ambace khalifancin Aliyu a cikin Alƙur'ani. Sai mu ce musu to Aliyu ibn Abi Talib ya yi khalifancin ko bai yi ba? To da yayi me yasa bai dawo da shi ba ya bayyana ainihin Qur'anin na gaskiya? Wanda hakan ke nuna maka ai ba a yi ba ne kawai. Mun gane? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ilzami na 136: اختلق الشيعة حديثا يقول لعن الله من تخلف عن جيش أسامة. ‘Yan shi'a sun ƙirƙiri wani hadisi na ƙarya, an gane? Suka ƙirƙiri ƙarya suka ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa. Domin ‘yan shi'a ba su da kunya ko shayi ko fargabar yi wa Allah ƙarya ma, bare annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wanda bai ji kunyar yi wa Allah ƙarya ba, zai ji kunyar yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarya? To ba ko zai ji kunyar yi wa sauran gama garin mutane ƙarya ba. Shi yasa addinin shi'a kashi 99 cikin 100 ya ginu ne akan ƙarya. Duk abin da ɗan shi'a zai gaya maka, in ya gaya maka abin da ka sani, to ka yarda da abin da ka sani, ba abin da ya gaya maka ba. Amma wallahi duk abin da zai gaya maka a addinance, ka tsaya ka natsu, ƙarya zai maka. Yan shi'a sun ƙirƙiri wannan hadisi suka ce wai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la'ana Allahu man takhallafa an jeshi Usama. Allah ya tsine wa wanda ya ƙi bin rundunar Usama ɗan Zaid ibn Harisa. Wa Allah ya tsine wa wanda ya ƙi bin wannan runduna. Runduna ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya haɗa, ya kuma ce Usama ibn Zaid ibn Haritha shine kwamanda, jagora, shugaba a wannan runduna. Ya ce su tafi bayan garin Madina su kafa sansani, zai ba su umarni su tafi aje a yaƙi maƙiya Allah. An gane? Da suka je suka kafa sansani, sai rashin lafiyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zafi. Suka tsaya suna jiran su ji me zai faru, sai Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba su tafi ba. An gane? To da haka ya faru, sai in shi'a suka ƙirƙiri wannan hadisin, yahdifuna min wara'ihi ila la'ni Umar radiyallahu anhu. Abin da yasa suka ƙirƙiri wannan ƙarya, sun yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarya dan kawai su zagi Umar su ɓata shi. Sun yarda duk abin da annabi ya faɗa akan wanda ya masa ƙarya ya hau kansu dan su ɓata Umar kawai. Wa fatahum annahu yalzamuhum amrani, sai dai sun manta Abubuwa guda biyu ne suka lizimce su a ƙarƙashin wannan hadisin da suka ƙirƙira. An gane? An yakuna Aliyun lam yatakhallaf. Shin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya bi rundunar Usama ibn Zaid an tafi yaƙin ko bai bi shi ba? An gane? Ko dai zam ya bi lam yatakhallaf, bai zauna rundunar ta tafi shi bai bi su ba. Wa hadha i'tirafun minhu bi imamati Abi Bakr. Idan har bai bi su ba, ai idan har ya bi su an tafi wannan yaƙi, to wannan yana nuna ya yarda da khalifancin Abubakar radiyallahu anhu, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai tura su ba, Abubakar shi ya tura su. An gane? Tunda a lokacin an ce da Abubakar radiyallahu anhu an ba shi shawara ya dawo da rundunar Usama saboda irin ƙalubale da ke fuskantar daular musulunci. Ga makiya Allah sun yi wa addinin ca, da suka ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rasu, kowane makwaɗaici ya fito da maitarsa a fili, masu da'awar annabta, masu son shugabanci, masu kuma ƙullalliyar muguwar ƙiyayya da gaba da adawa ga musulunci, yanzu sun sake wasa takobi don su yaƙe shi. Suna ganin musuluncin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, in ya gagare su Annabi na raye, to tunda baya raye yanzu za su yi galaba a kansa. Sun ba su sani ba musuluncin na Allah ne. An gane? To da aka baiwa Abubakar wannan shawara, ya ce na rantse da Allah, idan kafirai mushrikai za su afko cikin garin Madina su kisan gilla har matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a kashe, ni ba zan kwance tutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kulla ba. Wannan rundunar sai ta tafi wallahi. An gane jama'a? To hakan ko ya faru, ya tura su ya ce su tafi. To shin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya bi rundunar an tafi? Idan ya bi rundunar an tafi, yanzu umarnin na waye? Na Abubakar ne radiyallahu anhu. Wannan yarda ne da imamanci da khalifancin Abubakar kenan da Aliyu yayi yasa ya bi su. Li'annahu radiyallahu anhu, li'annahu radiya an yakuna ma'muran li amirin nasabahu Abubakar, dan ya yarda ya zama a ƙarƙashin shugaban da Abubakar ya naɗa a tafi yaƙin. Na biyu, aw yaqulu bi annahu takhallafa anil jaysh. In suka nemi kaucewa wancan na farkon, sai ai bai bi su ba, ba da shi aka je ba. An gane? Fayalhaquhu ko fayalhaqahu ma kadhabuhu. To abin da suka yi na ƙarya, suka ƙirƙira na ƙarya, zai bi Aliyu ko ba zai bi shi ba? Tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi ƙaryar cewa wai ya ce la'ana Allahu man takhallafa an jaishi Usama. Wanne 'yan Shi'a za su ɗauka? Wanne ya fi sauƙi? Amrani ahlahuma mur. Al'amura ne guda biyu, wanda ya fi zaƙi a cikin biyun, ya fi sauƙi da daɗin haɗiya, shine guna. Kun san guna? Eh? Eh? Eh?
Fattowa suke sa wannan abin da ake ƙwallo da shi ɗin nan mai ɗaci ɗin nan.
Eh? Yawwa, ɗata. To kun san ɗata? Maɗaciya. An san wannan? To mu ce maɗaciya. Wai mai sauƙin kenan shine maɗaci. Kaga ba dama dama kenan ko? In suka ce ya bi, to ya bi Abubakar. Maganar su ce bai yadda da imamanci Abubakar ba ta taso ba. In kuma suka ce bai bi ba, to wannan hadisin ya hau kan shi wanda suka kirkira, sai su zaɓi ɗaya. Ilzami na 137: yazumu shi'atu anna Aliyan radiyallahu anhu indahu nuskhatun min alqur'ani murattabatun hasaba tartibin nuzuli. In shi'a suna riya cewa wai Ali ibn Abi Talib yana da ainihin kwafi na Alƙur'ani mai girma. Wannan kwafi ɗin an tsara shi ne dace da yadda ayoyi suka sauka. An gane? Eh. Ayar da ta fara sauka ita ce a farko, Sai mai biye mata, sai mai biye mata har ƙarshe. Mun gane wannan? Fa yuqalu, ana abin da za a ce da su, qad tawalla Aliyu radiyallahu anhu al-khilafata ba'da Uthman radiyallahu anhu. Aliyu radiyallahu anhu shi aka zaɓa, aka yi masa mubaya'a, shi ya jibinci khalifancin al'ummar musulmi bayan an kashe Usman yayi shahada radiyallahu anhu. Falimadha lam yukhrij hadha al-mushaf al-kamil as-salim? Me yasa Aliyu radiyallahu anhu bai fito da wannan alqur'ani cikakke wanda ya kuɓuta daga ƙari ko ragi ba? Yalzamukum amrani, a nan ma al'amura guda biyu ne suka lizimci 'yan Shi'a ba makawa, an gane? Al'amari na farko, imma an yakuna hadha al-mushafu la wujuda lah, ko dai ya zama wannan mushafi din ba a yi shi ba ne, ba shi asali, yasa Ali ibn Abi Talib bai fito da shi ba, an gane? Wa annakum takdhibuna ala Ali, ku kuma 'yan Shi'a ƙarya kuke wa Ali radiyallahu anhu. Ba musafin kuka ƙirƙira kuka ce akwai shi, kuka ce kuma Ali radiyallahu anhu shike da wannan mushafin, an gane? Idan kun yarda ba shi, sai mu ce to kun yi wa Aliyu ƙarya. Na biyu, aw an yakuna Aliyu radiyallahu anhu qad akhfa al-haqqa wa katamahu wa ghashsha al-muslimina tiwala muddati khilafatihi. Ta na biyun kuma shine ya zama Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ɓoye gaskiya, ya kuma yaudari al'ummar musulmi tsawon lokacin da ya ɗauka yana khalifanci. Wa hashahu min zalika, Allah ya tsare shi, Allah ya kiyashe shi yin haka. To in sha wanne za su zaɓa? Ko idan ku ne a ganin ku wanne za su zaɓa?
Na farkon ne da sauƙi.
A kai a naka kenan.
Da sun mai
Asali abin da yake kenan, amma ba za su taɓa zaɓen wannan ba, za su zaɓi na biyun ne. Sun yarda a zagi Aliyu radiyallahu anhu dan dama ba Aliyun suke bi ba, ba shi suke so ba, kansu suke so, suna son su rusa addinin ne. Wanda in aka zagi Aliyu radiyallahu anhu an taɓa mutuncin musulunci, kuma abin da suke so kenan, an gane? Za su zaɓi lallai akwai shi, Aliyu bai fito da shi ba ne, ko da za su yi wani wasan kwaikwayo na ba da wasu uzurori da ya hana shi fitowa da shi, sun san uzurorin ba za a karɓa ba. Za su yi haka ne don kar a ce da gaske suna son a zagi Aliyu ɗin ne radiyallahu anhu, an gane? Amma na biyun nan za su zaɓa. Ga wanda ya san yan Shi'a, shi suka zaɓa ɗin ma. In ba shi suka zaɓa ba, me yasa suka faɗi wannan maganar? An gane? Kuma har ya khalifancinsa kaf ya ƙare, ya yi shahada, bai fito da shi ba. An gane jama'a? Kenan idan har akwai wannan musafin, Aliyu ya samu dama ya fito da shi, ya ƙi ya fito da shi, ya yaudari musulmi tsawon lokacin da ya ɗauka yana yin khalifanci, wanda Allah ya kiyashe shi, Aliyu bai haka ba kuma ba zai haka ba. To gaskiyar zance dai ita ce waccan ta farkon, ba shi ne, ƙarya ce suka ƙirƙira, dama maƙaryata ne suka jingina wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, duk da sun san cewa za a yi musu irin wannan tuhumar, me yasa bai fito da shi ba? Amma sun yarda a yi tuhumar. Idan mutum 100 ne suka ji, mutum ɗaya ya yarda da shi, su suna ganin sun ƙaru. An rage wa musulunci population, an rage mishi adadi da mutum ɗaya, burinsu ya cika. Allah ya tsare mu da addinin Shi'a. Allah kuma ya shiryar da su, ya ganar da su, su koma addinin musulunci na gaskiya, su daina wannan abin da suke yi da sunan musulunci, na ɓata sunan musulunci da zagin ahlul baiti da sauransu. Sai mu kwana a nan insha Allah. Bin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana, ya nuna mana inda daidai din yake, taimake mu, ya ba mu ikon gyarawa, ya shafe kuskuren daga zukatan ku, kare bar ku aiki da abin da kuka ji na kuskure daga gare ni. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin Musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin Musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV.
Ana iya samun ganyen ayaba. Wannan ganyen ayaba mai tsayi.
Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu.
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a
Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Haihuwa kan kai matsala kaga ana magana a rabu.
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya
Suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan jini.
Gidan Annabi kenan tana shan wahala aiki.
Ba ma gudu ne ko musulmi ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.